أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mu tashi a ɗarfin thalis ko fi kaifiyati tayammum. Wani abu na tuna yake ban dariya. Yaushe ne wani program da muka yi kwanaki, sai ɗaya daga cikin yan izala sai ya kira, sai ke cewa wai yanzu mun haɗu da 'yan Tijjaniya muna so mu yaƙe su. Ce me dalilin ka? Ce wai ba a jima wai da salatul fati na buɗe su karatu na ba. Shine dalilin. Saboda kurin kai salatul fati shikenan? Eh. Ajib. Ba shi da masanin cewa salatul fati ɗin gaba ki ɗaya salatin amirul mu'minin ne. Ya ɗauka na Shehu Ahmad Tijjani ne. Allah ya kyauta. Fasali na ɗarfus salis zai magana akan kaifiyatar tayammum, ko yanda ake yin taimama. Wala yasihu tayammum qabla dukhulil waqti. Muhaqqiq rahmatullahi alaihi ce baya inganta a yi taimama kafin shigar lokaci. Kenan ta saba da me? Ta saba da alwala. Da in ka so yanzu zaka iya yin alwala me? Sallar asuba zaka iya yin, in dai ba a sami abin da ya warware ta ba, zaka iya yin sallar ita. Alwala mutlaka. Duk wani aikin ibada ba sai lokacin shi ya zo ba. Kullum lokacin ya zo kana da me? Kana da alwalanka. Sai dai in kana son samun ladan mustahabi kai ta tajdidi. Sabanin mai taimama da ita sai lokacin ya shiga sannan zaka ya inganta kai. Me? Kamar yadda mustahabi.
Kamar da idan mutum zai yi bacci an so ya yi alwala.
Eh, idan babu abin alwalan sai ka yi taimama. Ana yi mana duk abin da inda ake yin alwala, kuma daga cikin dalilan da suke sa alwala mai iya ba za ta yi ba, za ka iya mai taimama za ta zama a mukaminta. Kana so ka kwanta bacci, kai alwala taimama mustahabbi, kuma babu ruwa ko akwai dalilan da suke hana taimama, rashin lafiya ko sanyi, abubuwan da muka karanta a baya, sai kai me? Sai kai taimama. Ka samu ladan mustahabban alwala, kwanciya cikin tsarki. Baya inganta taimama, yin taimama qabla dukhulil waqti, kafin shigar lokacin sallah. Shi ne muka ce sabanin alwala da ita ana iya yin ta kafin shigar lokaci. An ce na daga cikin karamomin Ahmad bin Hanbali ne ina jin ake karanta, ya shekara ko 50 yana sallar 40 ne ko yana sallar asuba da alwalar shi ta isha. Ba kwana 40 fa malam Sunusi, shekara 40. A shekara 40 nan kullun sallar shi ta asuba da alwalan me yake? Da alwalan isha yake. Dole zanto baya bacci, domin har zai bacci kenan zai me? Za ta warware. Shekara 40 baya bacci da daddare. Zai iya yiwa mu ɗauka ihtimalin wannan, zai iya yiwa duk da akwai mushakka. Likitoci suna cewa akwai rashin lafiya, baccin dare ya fi kowane bacci muhimmanci. So mu ɗauka shi ya canza lokacin baccin ne gabaki ɗaya, ya mai da baccin shi rana. Ihtimali mu ba shi mafita. Sai da manto ranar shi ta koma dare, daren shi ya koma rana. Ko nan mana kan samu kanmu wani lokaci ana kaga kawunan cif, musamman da azumi, ranan ka ta koma daren ka ya koma rana, ranan ka ya koma dare.
Shekara 40.
Ba tafiya.
Sannan mulazimta mishi yana da iyali, baya kusanta iyalan shi da daddare kwata-kwata, ba su da haƙƙin dare. Shekara nawa? Shekara 40.
A wai shi kanshi.
Ba ɗauka shekara shi 40 ɗin kuran. Domin dai dole zaman tun da sallar shi aka ce dole zaman tun yanzu ya fi 40.
Iya zama mu ɗauka shekarar shi 60.
Yaushe balaga?
15.
Yaushe karatu ya?
Daga 15. Ai sallah ba ta da alaƙa.
Da ba da karatu. Duk da rana kuma yana bacci ai.
Ina lokacin abinci, ina lokacin iyali, ina lokacin hutu, aka abubuwa da amma dai karama ce. Shekara 40. Wa yasuhu ma'a tadyiquhu. Taimama tana inganta tare da me? Kuntatan lokaci. Wato in lokaci ya kuntata ya inganta a yi me? A yi taimama. Wa hal yasuhu ma'a si'atihi? Shin taimama tana inganta tare da yalwar lokaci? Fihi taraddud. Malamai suna da maganganu akan wannan, akwai taraddud. Wasu suka ce zaka iya yi kamar yanzu, mani'in da zai hana ka yin ahara ma iya ba zai gushe ba har zuwa me? Har zuwa hudowar alfijir. To zaka iya me? Zaka iya yin taimamaka tun yanzu. Wasu suka ce baya inganta. Wal ahwatu alman, amma da ihtiyari shine man'i, an hana yin taimama kafin shigar lokaci. In ko da akwai yalwar lokaci, misali sallar zuhraini ba tana fara daga zawali zuwa gurubi ba? Daga zawali zuwa gurubi. To tun qabal zawali zaka iya yi kafin shigar lokaci, shine shi la yasu tun farko qabala dukulul waqti. Dole sai zawalin ya shiga sannan zaka yi taimama domin sallar me? Zuhuraini. To lokacin zuhuraini din kuma ai daga zawali zuwa gurubi kaga yana da yalwa, zaka iya yin taimama. Wasu suka ce a'a, ba za ka iya yin taimama ba tun farko, sai ka jira me? Ƙarshen lokacin ya zo, uzurin bai kau ba, sannan sai kai me? Sai kai taimamaka. Wasu suka ce kuma za ka iya yi in lokacin ya shiga, za ka iya yi a farkon lokaci ko a tsakiyar lokaci ko a ƙarshen lokaci. Amma dai hanin yi tare da yalwar lokacin a farkon lokaci shine abin da yake ihtiyadi, wato ka jira sai ƙarshen me? Ƙarshen lokaci. Saura awa 4 sai ka jira 'yan mintunan da suka rage wanda za su ishe ka yin taimama. Wal wajibu fi tayammum, to waɗanne abubuwa ne suke wajibi a cikin taimama? Abubuwan da suke wajibi a alwala menene da menene? Ibrahim.
Na.
Wajibatul wudu.
Wajibatul wudu. Wanke hannu, wanke fuska, wanke hannaye, shafa kai,
Wanke fuska min ayin ila ayin.
Nan daga nan zuwa nan.
Aha. Shikenan?
Sai faɗi har zuwa nan.
Zuwa nan.
Yana da
Haka malamai suka ce, ko kai ne ka faɗa ko fatawa ka ce?
A zuwa me yake da suna?
Zuwa ina?
Sunan shi da larabci ne nan.
Sunan nan nan? Kuma tu?
A ba kuma tu ba.
Ina?
Zuwa nan. Haka ne zuwa hannu haka.
Ma darat alaihi al-ibham wal wusta.
Wusta.
Shi ba shi da kace zuwa nan zuwa nan. Kun iya abinda ibhami da wusta suka yi me?
Hannu dai.
Suka yi irza na insan mu'tadil. Sai ina?
Sai wanke hannu
Min daga ina?
daga min me yake da suna?
A tambaya kake kuma?
Eh? Marfaƙai zuwa nan.
Ina ne nan? Shi nan yana sunan shi. Baka sani ba?
Wala malam ba mantawa ne ba wallahi.
Ka manta? Aha.
Suna kai na wallahi kawai dai za su zo.
To suna kan kawo shi mana. Malam su taimaka mishi. Hannu daga ina zuwa ina ne?
Wannan.
Mirfak.
Mirfaq.
Murfa.
Aha. Zuwa ina?
Zuwa akirin wusta ɗin yatsa.
Zuwa?
Ɗan yatsa, ƙarshen yatsa, wusta ɗan yatsa.
Zuwa yan yatsa?
Ƙarshen shi ba.
Eh, ake ce mishi.
Ƙarshen ɗan yatsa. A madisa ne.
Shi ne mai atrafil asabi.
A Atrafil asabi.
Atrafil asabi.
Wani islahat ɗin dole ku rirriƙe su. Sai me kuma bayan hannu?
Sai shafa kai.
Daga ina zuwa ina?
Min ai shi guda uku ne shafar kai.
Ɓangare uku ake shafa?
Ɓangare uku ne.
Da ina da ina?
Za ka raba kanka ne zuwa uku.
Sai ka shafi wani ɓangaren.
Eh, tsakiya. Za ka iya shafar nan ko nan.
Ya suna nan ɗin inda ake shafa?
Inda ake shafa masu. Wannan kai masu da masu. Wannan
Ya suna inda ake shafa, Sunus? A kai me ake ce mishi?
Ra'as.
Malam Ibrahim.
Ana ce mashi muqaddamar
Muqaddamin ra'as. Yajib al-mashu ra'as ala muqaddamin ra'as. Sai me?
Sai shafa ƙafa.
Daga ina zuwa ina?
Min a'ala wace yake fuska daga nan zuwa nan.
Sunan zaka in ka ce min nan sai in kasa gane nan kurin ba su ko ina ba suna da suna ba?
Ila da ka'abai.
Daga ina?
Daga ƙasan ƙafa.
Ƙasan ƙafa.
Eh.
Tatal qadam.
Tatal ƙadamai.
Eh. Ila wace irin alwala ce wannan, Malam Sunusi?
Burfa.
Daga ina ake shafa? Daga ƙasan ƙafa?
Zai zama ta
Tatal qadamain. Malam Bakar. Min atrafil asabi'i. Me kai ka tatal qadami? Me kai wace ka shafa ƙasan tafin ƙafa?
Ai dole sai ka sai ai malam kai ka faɗa haka.
Na ce dole sai ka shafo ta ƙasan tafin ƙafa?
Sai ka taɓa fatar.
Fatar ina?
Ta ƙafa, ƙafar tukunna.
Ina za ka taɓa? A ɗarafil asabi shine suna ɗarafil asabi, ba tatal qadam ba. Nan muka ce shine ɗarf. Nan kuma shine me? Tahat.
Ta.
In ka ce tahatal qadam nan kenan. Amma inda muka ce a shafa ya zamanto ihtiyadi an fara daga me? Daga ɗarf, dan ya zamanto kana da yaƙinin shigar shi ma ihtiyadi ne. Daga nan asabi kun ake so. Amma dan ka samu ihtiyadin nan ya shiga duka shine aka ce ka faro daga me? Ɗarf. Amma ba ruwanka da nan.
Ai dama nan ɗin nake nufi nan.
Da yanzu nan a Hausa za a ce mishi ƙasan tafin ƙafa.
To a nan duk ƙasan ƙafa ne malam.
Nan ɗin ko?
To ai ana taka shi.
Hausar ina? Amma dai ba Hausar garinmu ba.
A san garin mu wannan.
Hausar Kano?
An kalle mu.
A Hausar Kano a ce wannan ƙasan ƙafa?
Ai kaga duk ana taka shi malam.
Ina?
Kan ƙafa zai zama.
La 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 la, a ɗarafil asabi ba a taka shi. Ko ana taka shi?
Na'am.
Ba a taka shi, shi yana kallon shi a waje yake. Yanzu a haka ke tafiya?
Haka.
Eh.
Tsuguna ke.
Kikan kaga ya zama gwaranci ko? Je to kamar yadda alwala take da me? Abubuwan da suke wajibi ne, haka nan taimama tana da me? Su ne waɗanne ne abubuwa ne su ne muhaƙƙiƙ zai lissafa mana su. Ya ce wal wajibu fit tayammum, abubuwan da suke wajibi a taimama na farko anniya, wajibi ne ka yi me? Ka yi niyya.
Shi wannan na shafa kafa ta mai a tsarafin asabi shi ne ilal mifsal ko?
E, ihtiyad ila al mafsal.
Mafsal.
Ila al qadam aw ila al mafsal. Na farko niyya, wastidamatu hukmuha, da kuma tabbatuwarta, wanzuwar niyya din a hukunci. Me hukuma? Wato ya zamanto niyyarka bata yanke ba daga farkon aikin har zuwa me? Har zuwa ƙarshe. Shine ma'anan istidamatu hukma, istidamatu niyya hukmuha. Shine sumatu sai dake cewa ai istimrarul irtikazi, istimrari ci gaba, irtikazi tabbatacce, ala niyyati tayammum, akan niyyar taimama din, ya zamanto niyyar taimama ta wanzu ta ci gaba, bi haisu ta yadda law su'ila anhu ma za taf'al, da za ta tambayi mutum me kake aikatawa, alima annahu mutashagghil bit tayammum, zai tabbatar da cewa shi ya shigaltu da me? Taimama ne.
Amma su wannan wajibobin na taimama Mun manta da wajibin na alwala kenan.
Alwala ba niyya?
Akwai niyya, sannan kuma akwai istidamatin niyya ɗin.
Nafsu shay.
Akwai kuma al-ikhlas.
Wannan duk dimnin niyya, duk niyya ai tana buƙatar, duk niyya da aka yi ta babu ikhlasi, aiki niyya ta ɓaci. Wato in ka zamanto niyya ka ba dan Allah ba ne, zai karɓa? Wannan innamal a'malu binniyat.
Ita ma taimama tana da
Sharaɗin aiki shine me? Niyya. Sharaɗin ingancin niyya shine me? Ikhlasi. Abu ne mutarabit, ba sa raguwa.
Niyyar taimama ita ma kamar ta alwala ce kenan.
Nafsu shay.
Ila akhir al-amal.
Eh, shine wannan istidamatu hukum haɗin. Daga farkon sanda ka fara taimama har zuwa ƙarshe ya zamanto niyyar ba ta yanke ba. Ta yadda duk da za a tambaye ka a ce wani me kake, zaka ce taimama. An gane? Wajibi na farko kenan, niyya da kuma istimararinta zuwa ƙarshe. Sai na biyu, wajibi na biyu, wa tartib, jerantawa. Ya jerantawa yake? Yada'u yadaihi alal ard, ya ɗora hannun shi akan ƙasa. A nan yada'u bi ma'anar darb, ba ma'anar lugawi na ɗorawa, bi ma'anar darb. Yadrub yadaihi alal ard summa yamsah aljubha bihima, sannan sai ya shafi mai goshinsa da su guda biyu, tafukan hannu ɗin guda biyu, hannayen. Daga ina zai shafa? Min qisasi sha'ar, inda gashi yake farawa, ila atrafi anfihi, zuwa kan hanci nan na sama. Shine samati sai yake cewa ai a ɗarful a'la min al'anf, nan shine ɗarful a'la, nan shine ɗarful asfal.
To shi hannun kenan daga nan zai fara.
Shi in kai mu ɗauka wani ita ce ƙasa, in ka daka haka sai ka sami nan ɗin haka za ka sa da ƙisasin sha'ar, su ne za ka jawo har ya zo nan mai kan ɗarf.
Shi ne mafar gashi kenan.
Shi ne goshin, mahallin da ake buƙata a shafa a goshi.
Amma kamar afuwan a karon kalla, idan mutum ya zo nan ɗin kawai tsaya zai ko sai ya wuce?
Ina?
Idan ya zo in yi haka ɗin.
In ya zo nan ya gama, in ya zo nan shi kenan.
Ba sai ya ƙara jawowa ba?
Ina za ka jawo?
Na yi tunanin in mutum ya haka sai haka.
Oke, ba zai iya zuwa kamar har
Eh, in ka ja babu laifi.
Ok, ko kuma mutum ya zage.
Eh, ko ka ja gefe ba babu laifi.
ko ka ƙasa.
Ma'amana dole ka ɗauki hannunka, me ka ɗauki hannunka.
Wani abin da aka koya mana wai haka za ka yi, in kai haka, in kai haka. Yani haka suke fa.
Haka ai shi na farkon shi ne almuhim, wancan wanda yadda ka ga.
Daga isasu shar zuwa nan ya zamanto wayannan sun shiga ciki, gira guda biyu.
Eh, wai sun
In ka kawo kan nan kana da yaƙinin me nan sun shiga. Dama su gira ake so da jabine ne nan ɓangaren guda biyu haka. Shine mai goshin da ake buƙata. Wannan cycle ɗin zuwa ƙasa, zuwa gira su ne wajibi.
Nan ɗin kawai ake so.
Me yasa ake so ɗarful am? Lil yaqinil muqaddima, dan ka samu tabbacin cewa mahallin wajibi ya shiga. Kamar yadda muka ce alwala ba daga mirfaq ba ne ba, amma ka ce ka shigo nan fauq dan ka sami yaqini.
Qalil.
To haka nan shigar gira da wannan jabinai zuwa isasu shari shine wannan mahallin shine na wajibi. An gane? Jaid.
Amma sharɗi ne sai a tare da kuma ka iya yi da hannu ɗaya sai ka yi ɗaya.
La, duka ma'an. Summa yamsah aljabha bihima, a shafi goshin da hannayen guda biyu ba da hannu guda ɗaya ba. Min qisasi sha'ar ila ɗarfi anfi, daga qisasi sha'ar zuwa me kan hancin shi, wanda muka ce shine ɗarfil a'la. Summa yamsah zahirul kaffain, sannan ya shafi zahirin kaffaini din shi, wato hannun dama nan ya shafi nan zahiri daga nan kaf, hannun hagu shi ma ya zaɓi me zahirin hannun hagu. Shikenan taimama ta ƙare. Sakan 5.
Amma kuma su larabawa
Hannun dama ya shafi me zahirin Kaffin hagu, hannun hagu, baɗinin hagu ya shafi zahirin kaffin dama.
Akwai haka Yau shi wurin hannun daga haka ake fara koko daga haka?
In akwai zobe sai an cire. Nan ba shi ba ne farko, haka zaka sa, eh, haka zaka sa shi sai ka me?
Eh, daga nan Ok, daga haka?
Eh, in ka ɗora hannunka nan haka misali, haka zaka tafi da shi.
Hada wannan yatsa za a haɗa.
Eh, in ka kula, kalli inda ne haka, in ka tafi hannunka haka zai mai. Wayannan hudun sun shafi can gaba ɗaya, wannan ɗayan ya shafi wancan ɗayan.
Ɗayan ya shafi shi ma nan haka.
Haka the same thing shi ma zaka
Shi ba wajibi ba ne ka fara da nan.
Zira'i ne? Ya kai malamin da suka ce, amma ba shi da ƙarfi.
Shi ba irin na alwala ba ne ba, shi ma kamar wanda za ka je fauƙar mirfaq ɗin shi ma ka ɗan wuce saboda a samu.
La. Shi ne Eh, shi litahsil lakin ba, eh, ahsantum. Shi sa ce ka ɗora shi a nan. Daga nan ne kaf yake fara. In ka ɗora shi kan wannan ƙasusuwan ka samu muƙaddima.
Na.
Wayannan ƙasusuwan ka kalla akwai wannan ƙasusuwa guda biyu. Sai ka me? Sai ka sha.
Shi hannun hagu shi zai fara shafa na dama ko kuma na dama shi zai shafa na hagu?
La, hannun hagu shine zai fara shafar hannun dama, sannan hannun dama ya shafi hannun hagu.
Eh, dama.
Ko yaushe ana ƙaddamar da dama ne sannan hagu. So hannun dama za a fara shafa, kenan hannun hagu ne zai fara shafan shi, sannan a shafi hannun hagu wanda shi kuma hannun dama ne zai shafe shi.
Eh, shi zai yi aiki.
Ka gane Ibrahim?
Na, na.
Wata makala kamar da ake yin bugu biyu. Idan akwai hadasi ne koko kamar hadasul akbar.
Eh, yanzu za mu karanta. Wasu malaman sun ce bugu ɗaya ya wadatar, wasu sun ce sai an raba, wasu suka ce dole sai biyu. Malamai sun saba kai. Summa yamsaha zahirul kaffain wakila. Waki tambayar zira'i? Wasu malamai suka ce bisti abil mashil wajhi wa zira'aini, suka ce a game fuska, ba kurin goshi ba, fuskar duka da kuma zira'aini, ba kurin kaf ba. Suka ce duka za a game nafsin mahallin alwala. Haka wasu malamai suka ce. Amma muhaq ya ce wal awwalu azhar, maganan farko na cewa a taimama iya jabha ita ce fuska, kaffaini shine yadaini, ita ce magana tafi tabbata wajen tafi bayyana wajen malamai, tare da cewa akwai wancan ƙauli ɗin da if. An gane wannan shine me in kai wannan ka samu tartibi, in ka tsallake ɗaya daga cikin wannan ka samu khalal amin a tartibi. In tartibi ya samu matsala ka bar me wajibi, in ka bar wajibi taimama ta samu me, ta samu matsala. Wa yajzi fil wudu darbatan wahida, Malam Ibrahim.
Na'am.
Wa yajzi fil wudu darbatan wahida, yana wadatarwa a alwala bugu guda ɗaya, li jabhatihi, domin shafar goshinsa, wa zahirin kaffaihi, da kuma zahirin tafukan hannunsa. Wato da bugu ɗaya za ka iya me ka shafi goshi, kuma ya zamanto su ne za su yi me, za su shafi tafukan hannunka guda biyu, bugu ɗaya. Wala budda fi ma huwa badlun min al-ghusl min ad-darbatayn, amma babu makawa ya zamanto idan alwallar madadin wanka ce ya zamanto bugu biyu za a yi. Idan alwallar madadin wanka ce, janaba,
Na'am.
an gane, hadasul akbar ce za a ɗauke da ita, to a nan labudda ya zamanto me bugu biyu, bugu ɗaya lil jabha, bugu ɗaya lil zahiril kaffain.
Kafai.
Amma in ba ita bace ba, za ka iya da bugu ɗaya ka shafi fuska da mai da kaffaini. Wakil, wasu malaman suka ce fil kul darbatan, suka ce a duka bugu biyu za a yi. Hadasi ne ƙarami bugu biyu za ka yi, hadasi ne babba wanka bugu biyu za ka yi, ba bambanci.
Ni har tunani na ce wata fassara.
Hmm?
Na yi zaton da ce kulle da batani.
Hmm.
Ma'ana wajen goshi da batani wajen.
La. Fil kul darbatan shi na in ka kullum mahaki ai ya raba. Yace bugu ɗaya za ka iya me goshi da tafukan hannu.
Amma labudda idan madadin wanka ne zaman to me bugu biyu. Sai kawo wani ƙaunci, amma wasu malamai sun ce a duka ko wancan ƙaramin asgar ɗin ko akbar ɗin duka bugu biyu za a yi. Wato ko da madadin alwala ce sallah za ka yi ba rafa'in hadisul akbar wanka ba, to shi ma bugu biyu za ka yi, bugu ɗaya na fuska, bugu ɗaya na kaffai ne. Haka nan na wanka ne, bugu ɗaya na fuska, bugu ɗaya na kaffai. Wakili wasu malaman suka ce madarbatun wahida. Me ma'anar darbatun wahida? Tambaya.
Darbatun wahida
Bil kul santum. Wasu malaman suka ce a'a, hadisi ƙarami ne ko hadisi ba duka bugu ɗaya za a yi. Kenan mun samu me ƙauli uku na malamai. Da malaman da suka ce idan hadisi ƙarami ne bugu ɗaya, idan hadisi babba ne bugu biyu, sun raba. Da waɗanda suka ce a'a, ko hadisi ƙarami ko hadisi babba duka bugu biyu za a yi. Da kuma suka ce a ko hadisi ƙarami ko hadisi babba duka bugu ɗaya za a yi. Salasu aqwa. An gane? To me ra'ayin muhaqqiq? Muhaqqiq rahmatullahi ya ce wa tafsilu azhar, amma wancan tafsirin da muka ambata a farko shine me? Shi yafi ƙarfi. Wato in hadisi ne bugu ɗaya wadatar, in wanka ne bugu biyu. Yace wancan tafsilin na rabawa bainal asgar wal akbar shine me? Shine mafi ƙarfi. Shine samatu sai yake ta'aliki yake cewa wa tafsilu ay al farqu baina badl wudu wa badl ghusl, wato rabawa tsakanin shin taimamar, alaikum salam, shin taimamar madadin alwala ce ko madadin wanka. Wannan tafsiri din shine me? Shine mafi kyau. Wa huwa al-qawl al-awwal, kuma shine magana ta farko. Ina smart sai ɗauko qawl al-awwal? Kuna tare da ni ba?
Na'am.
Ali Ibrahim, ka ji me nace?
Na ji kun ce ina ɗauko ƙaunar awwal. Na duba.
Eh, ina ɗauko qawl al-awwal. Yace al-farqu baina badl wudu wa badl al-ghusl. Ba muhaqqiq ya ce tafsili shine azhar ba?
Eh, shi ne azhar.
To yawa shi kuma sai ce sai ya ce to me yake nufi da tafsilin?
Shi ne ƙaunin awwal.
Shine alfarqu bainal badal wudu wa badal ghusl. Bambantawa raba tsakanin madadin alwala ce ko kuma madadin wanka.
Wanka.
In madadin alwala ce ɗaya, in madadin wanka ce biyu.
Bugu.
Sai ce wa huwa qaulul awwal, shine maganan farko. Ina maganan farkon yake?
Shi ne wannan wanda ya ce ويجزي في الوضوء ضربة واحدة لجبهة وظاهر كفيه ولا بد فيما هو بدل من الغسل من ضربتين.
Ina? Darbatayn. Ahsantu, shine qaulul awwal. Kusa alama a wajen shine qaulul awwal. Qauli na biyu shine wakila fil kull darbatan.
Wata
Qauli na uku shine wakil darbatun wahida.
wahida.
Sune salasatu aqwal da muka ambata. Ahsantu. An gane? Wa in quti'at kaffahu. To ba mun ce za a shafi zahirin kaffain ba? To in ya zamanto kaf ɗinsa, tafin hannun an me ya gutsire, an gutsire shi, ba shi da tafukan hannu, sakata masahuma, shikenan me zai shafa to? Babu. Shafar siyami ya faɗi. Tun dama mun ce a shafi me zahirin kaf ne, to kuma shi ba shi da kaffai.
To da me zai shafi jabaha ɗin kuma?
Eh, yanzu zai faɗa. Waqtasara alal jabhati, sai ya takaitu da iyami shafar fuska, shine goshi. Shine samati said muhaqqi bai kawo sai said ya shirye ce iktasara alal jabha yamsah alal arad, yamsaha alal arad, sai ɗauki fuska sai me sai ya shafa ta akan ƙasa.
Wasu da yake. Wasu da yake ɗan
Eh, yamsaha alal arad.
Kamar ya kenan. Kawai
Eh, sai ya zamanto yanzu fuska ita ce za ta yi, za ta shafi Ƙasar abin taimama ɗin.
Turba? Zai iya
Eh, za ka iya. In tana da faɗin da za ta game mawadi'in da ake buƙata. Almuhim isti'ab. Yamsaha alal ard, yamsahul wajhi alal ardi. Aw bil ihtiyat, ko kuma ya aiki da ihtiyadi. Baina zalika, me baina zalika?
Bayan zalika. Tsakanin haka.
Eh, zalika, me kenan zalika?
Ma'ana ya sa goshin nan shi a ƙasa.
Eh, bainal mashi wajhi alal ardi.
Al'ard.
Ko dai ya haɗa ihtiyadi tsakanin ya shafi fuskan akan ƙasa, ya goga fuska akan ƙasa, wa baina tawalli ghayruhu li masiha, da kuma ya sa wani ya yi mishi shafa. Ya haɗa aiki guda biyu, bayan ya yi shafa ta a ƙasar, sannan kuma ya samu wani ya yi mishi shafa a madadin sa, tunda shi ba shi da hannun shafa. Shine me ihtiyadi. Kama qala bihil ba'd, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka faɗa cewa ya yi aiki da wannan ihtiyadin, ya shafar da kansa, sannan kuma ya sa wani ya mishi me, ya mishi shafa a madadinsa. Shine ahwat. Walau quti'a ba'daha, to da za a ce kuma ɓangaren ba duka kaf din ba ne, misali a ce kurin yan yatsu aka yanke, yan yatsunsa kawai aka yanke, kaga akwai me, akwai nan, nan ya sunan shi da Hausa, iya nan dunguwa, in aka cire nan shine yake zama dungu ko? In babu nan gabaki ɗaya shine ake cewa dungu. Amma ban san nan, ban san ko yana da suna ba.
Su wannan ba yatsu sunansa ba, nan ba tafi kenan ba.
Gaba ɗaya shine me? Shine kaf, daga nan zuwa nan, wanda ya haɗa da wannan tafin da ƴan yatsun duka su ake cewa me? Kaf.
To rabin tafi.
Sai aka yanke wani ɓangaren, kamar yadda gwamnati a ce ƴan yatsun ne me babu a ciki, to ya zai yi? Walau qutiya ba'duha, ay ba'dul kaf, masaha alama baqiya, to sai ya shafa kurmi akan abin da ya saura. Me ya saura? Iya abin da ya saura shi zai me? Shi zai shafa. Yanzu shafa bata faɗi ba saboda akwai ma baqiya. Wa yajibu isti'abu mawadi'il mashi fi tayammum, sannan wajibi ne isti'ab mawadi'il mashi fi tayammum, ya zamanto shafa ta game dukkanin me wurin da aka ambata, jabha ɗin nan. Isti'ab, kada ka shafa wani ɓangaren ba ka bar me wani ɓangaren ba. Ana son isti'ab ya zamanto shafar ta game ko ina da aka ambata a taimama.
Wajen faɗi ba miƙdari na faɗi.
Shine daga kisasin sha'ar zuwa me?
Tsawo.
Zuwa nan.
Faɗi.
Eh, shine wannan jibi ne. Ya sunan wannan, me kuke ce mishi da Hausa?
Wannan gidan da wannan gidan su shiga ne ko?
Eh, su suna cikin, eh, suna cikin da gira da kuma wannan abin. Ya sunan wannan abin da Hausa?
Kunkuru kai.
Muna ce jabinaini da hajibaini ake so su shiga. Dole su zamanto suna ciki. Nan shine me? Jabin. Wannan su ne me? Hajib. Da giranka guda biyu da wannan ƙasusuwan ya zamanto suna ciki zuwa isasu sha'ar. Wannan miƙdarin dole ya zamanto wajibi ne a an yi isti'abin shi. Shine samatu sai yake cewa isti'aban urfiyan ladiqiyan aqliyan. Isti'abi urfi ba bi dukka, wato ba sai an tabbatar kowane ɗigo na nan na fuskar na goshin ko ina ta ba. A urfi kurin za a ce eh, wannan ya shafi duka me, duka goshinsa ya wadatar. Zahirin hannunsa da muka ce taf kaf za ka shafa shi ma bi dukka sai ka tabbatar kowane juz'i. Ya ce a ba irin wannan dukka akali muke su ba, a urfi kuma za a ce ka shafa ga baki da, eh, ya wadatar. Wato Eh, nafsu wannan tahalilin da muka yi ba sai ka yi an samu diƙiya ba, gane wannan zai wahalan gaske.
Kamar shafar jabira kenan.
Shafa diƙiya, an gane? Falau wa yajibu isti'abu mawadi'il masu fi tayammum, falau abqa minha shay'un Lam yasu, da zai bar wani abu daga cikin mahallin taimama din bai shafa ba, bai isti'abin shi ba, bai game shi cikin shafar ba, to taimama bata inganta ba. Lam yasihu tayammum, taimama bata inganta ba. Da mutum zai bar mai wani ɓangare abqa min ha min mawadi'il min ha, yani min mawadi'il masi, da zai bar wani abu daga ciki, to lam yasihu tayammum. Da haka wajibi ne ai mai ai isti'abi. Wa yustahabbu nafdul yadaini ba'du darbahuma alal ardi, sannan mustahabbi ne mai bushe hannu ko kadewa, nafsu shay nafd, wato bayan ka bugi kasan haka ka kade ko ka me ka bushe kasan da ta lillike ila a jiki. Yace wannan mustahabi ne, ba wajibi ba ne ba, amma an so haka. Ai nafdi, a karkade ko a bushe hannuwan bayan an buga su a jikin akan ƙasa ko akan abin da za a yi taimamar yashi ko sauran abubuwan, musamman idan abubuwan da abin da za a buga ɗin naƙilewa yana ciratuwa, wato zai
A shafa kenan. Kafin a shafa kenan.
in ka bugi ƙasar kafin ka yi shafa, mustahabi ne ka karkaɗe ko ka bushe, sannan sai ka shafi mai fuska, ka shafi zahirin kaffai. Walau tayammama wa ala jasadihi najasat, da mutum zai tayammama kuma amma a jikin shi akwai mai najasa, cikinsa ko cinyarsa ko bayansa akwai mai akwai jini ko bayan gida, kuma sai je tayammama, sahha tayammumu, tayammuma shi ta inganta kamar dai alwala maka ambata, ba ta hana ingancin mai samuwar najasa in dai ba a mahallin alwala take ko a mahallin tayammuma, ba ta hana ingancin
Najasa.
Alwala.
alwala, alwala ta inganta. Kama law tadahhara bil ma, kama in yi alwala ne tadahhara bi ma'anar wudu, in yi alwala ta ruwa ne, in kai alwala ta ruwa amma a wani ɓangare na jikinka akwai najasa, wannan yana hana ingancin alwalanka? La, alwalanka ta yi, sai dai yanzu ba za ka yi ibada ba ne da me da wannan najasa din, amma ita ingancin alwala a matsayinta na alwala ta me ta inganta, saura ta ɗahirin najasa kawai.
Saboda baka da tsarkin habas.
Ehe, saboda ba za ka je ka ibada da najasa kuma a jikinka ba, amma ba ruwanmu da ingancin alwalarka ma dama ba a mahallin taimama take ko alwalar ba. So dama mun ci sharaɗin alwala ko ta zamanto daharatul mawadi. Shine samawati sai yake cewa ai tawadda wa ala badni, da ya ce tadahara bil ma'i yana nufin mutum ya alwala sai ya kasance kuma a jikin shi fi gairi mawadi'il wudu, amma ba ɓangaren alwala ba, ba gaban alwala ba, kaman ciki ko baya da muka ba da misali, kun ga a jikinka ne amma me baya cikin mawadi'il wudu, ya kasance najasatan, akwai najasa, fa innahu yasihhu wudu'ahu, to ya inganta mutum ya alwala, cikin ka fal duk ya ɓaci da bayan gida da jini da fitsari, amma za ka iya yin alwala, in kai alwala kuma alwala ta inganta.
Ibada.
La ba ibada ba muke zance, alwala alwalar ta yi, yanzu sai kuma zancen ibada, za ka yin ibada da najasa, shi kuma matsala daban ce. Ya ce taƙaddama fi thalis min ar-rukun Thani, ya ce mun yi bayanin wannan a ƙarfin thalis cikin rukuni na biyu fi ɗaharatul ma'iya, sannan muke magana akan tsarkin na ma'iya alwala. Wa kaza fil gusli, haka nan wajen wanka, law guslar ra'as, da mutum zai wanke kai, war raqaba, da wuyan shi, wa ala badnihi najasatin, amma a jikin shi akwai najasa, aw gusla albadan, ko kuma ya wanke jikin shi, wa ala ra'asihi najasatan, amma a kan shi akwai najasa, fa innahu yasuhu guslu, kamar duk mun yi bayanin nan a baya, wankan shi ya inganta, bai hana inganci samuwar najasar ba a mahallin ba, baya bata alwala ko ya bata ya hana ingancin wankanka. To nan ma da mutum zai taimama, law taimama wa ala jasadihi najasatan saha taimamu, ya taimama amma a jikin shi akwai najasa ba a gaban taimama din ba, to taimama shi ta inganta. Kama law tadahara bil ma, kamar in yi tsarki ne yayi alwala ta ruwa, wa alaihi Najasatan. Yanzu kuma abin da ke kan shi ne ya ji da najasarsa, dole kuma yanzu me ya tsarkake ta dan ibadoji na gaba. Lakin yura'i fi at-tayammumu dhiqul waqti, amma lalle ana so ya la'akari a wajen tayammuma, ya la'akari da me? Da kuncin lokaci. Me yake nufi da wannan? Smart sai ya ce yani alfarqu bayna tayammum wa bayna taharatul ma'iyya, bambancin da ke tsakanin taimama da alwala ta ruwa, anna tayammum, cewa ita taimama yajibu an yakuna fi dhiqil waqt. Mun faɗa dole zamanto akwai kuncin lokaci, ana yin ta ne a kuntataccen lokaci. Falau kanat ala badnihi najasatan, da zai kasance a jikin mutum akwai wata najasa, fal aula bal ahwad indal ba'd, abin da yake shine mafi kyau ihtiyadi na mustahabbi kamar yadda a wajen wasu malamai, an yazila najasata awwalan, shine fara gusar da me? Najasa, summa yatayammam, sannan ya taimama, li yaqsid dhiqul waqti bi tamamil ma'ana, dan ya tabbatar da kuntatar lokaci da ma'anar da ake buƙata. Wato in ya zamanto sai ya tsaya ya gusar da najasa, kaga ya ƙara cin me? Lokaci. Da kuma muna son taimama a me? A diqul waqti, a diqul waqti. Shine abin da yake cewa lakin yura'i fi tayammamu diqul waqti. A wajen taimama ana so kai la'akari da kuncin lokaci, takaitar lokaci, da ya zama lokacin ya rage dan kaɗan. Wato in akwai najasa a jikinka ko a mahallin, ka fara tsarkake me kula da najasa, sannan me ka zo kai taimama a diqul waqti, ƙarshen lokaci, kamar yadda muka sharhanta a now.
Akan kula afwan inda sai da yake yin sharhi yake cewa wa kaza fil ghusl law ghusl ar-ra's war raqaba wa ala badanihi najasa aw ghusl al-badan wa ala ra'sihi najasa fa innahu yasihu ghusl. Wannan ban fahimci me ke.
Wanka shi yana ba mun ce wanka ba buƙatar muwalati ba. Yanzu za ka iya shiga yanzu misali janaba, kana janaba yanzu za ka iya shiga ka wanke mai kai da wuyanka ka fito, sai can kuma ka koma mai
Sake wanke wani ɓangaren.
Sai ka shiga ka wanke kai da wuyanka, ismul awwal, amma a lokacin me a jikinka akwai me? Akwai najasa. Wannan wankan da kai yayi ko bai ba? Yayi, saboda najasar ba me ba a jikinka ba, ba a mahallin da ka wanke take ba. Shi da abin da yake so ya ce, wato samuwar najasar a ɗaya ɓangaren jikin da baka zo shi ba bai hana ingancin wannan kismin da muka ce in ka yi shi wankan ka, tunda shi wanka kashi uku suka raba shi mai a tartibi: ra'as war raqaba, sai jiki ga baki ɗaya, wasu fassala shi ayman wal aisar. Wato in ka wanke kai da wuya, wankan wannan wankin ba za mu ce shi kiɗa yanzu in ka zo tunda a jikinka a cinyarka akwai najasa, wancan wankin da kai na kai da wuya bai inganta ba. Ka fahimta?
Na fahimta. Amma shi kaman ai dole akwai tartib, muwalat ne ke ba.
Eh, akwai tartibi, muwalaci ne ba shi da shi. Wankan janaba muwalaci ne babu, amma tartibi wannan yana da shi. Ba yana za ka zo ka fara wanke a takadimul aiman wannan za ka iya yi.
Shi mutum yake wankan janaba, ruwan da yake amfani da shi yana yi don na ji wani ke cewa in kana wankan janaba ruwan, in yanzu mutum wanke kanshi sai ya zo ya faro ɓangaren dama, sai ɗan ɗigon ruwan da yake wanke ɓangaren dama sai ya taɓa wancan ruwan, to ruwan ya najasa?
La, ba gaskiya ba. Ba abin da samu ruwanka. Idan kai wannan, wato akwai takalluf, mutane da suka ɗauke shi haka, amma ba haka ba ne ba. Zai zama takallufi, ta za ka yi wankan to? Zai zama to kenan wankan janaba?
Wannan ibadat ɗin nan ne ya kawo aka yi ta fama abin nan shi daɗe daidai a ranar da ba waje.
Zai zama to dole abin da za ka yi wankan ya zama to kenan dole sai ya zama to mai rufaffe. Wanda mun manta ko kuma manta mun karanta akwai bil gams, za ka iya me? Za ka iya sa hannunka a cikin ruwan ka ɗebo.
Kai ya amfani da shi.
Da an kawo ne zai kalli an da karɓar kofi.
Wajen komawa.
Sai za ka mai da kwanan cikin kofin a cikin ruwan ya tamuwa.
Shi ne ake ce takallufi, wato mutum ya wani abu wanda ba zai yiwu ba, ko kuma zai yi akwai mushakkar gaske. Ka koma gefe, kofin da zaka ɗauko ka sa a cikin me shi a hannun naka wani ruwan ne a jiki da yake ruwan jikin, wato da kallon wannan diƙiya ɗin shi ake cewa takalluf. Wato wani abu da yake shari'a ba ta umarni da irin wa'annan abubuwan. Yanzu mun karanta ba hatta isti'abi din naka cikin al'akari da me orfi, ba mu ce sai ka bi ka tabbata kowane juzu'i ya an shafe shi ba.
Dukkan
Urfan kurin ya wadatar, ijmal mujmal.
Yanzu kamar kun ce akwai takdim kafin malam sani sai tambaya.
In ka wanke kai da wuya a wankan janaba, ba sai ka raba dama da hagu, za ka wanke cikin ka gaba ɗaya. Mustahabi ne mai zaman kanshi raba dama sannan hagu, amma in ka wanke kai da wuya za ka iya mai haɗa jikin gabaki ɗaya ka wanke.
Ka wanke.
Ok, amma malam, kamar yadda aka ce shi bayan ka wanke kan da wuyan za ka iya faruwa ta ƙasa kenan.
Eh, shi wannan ba shi da ba kamar alwala ba duka. Ko wajen kai da wuya ma za ka iya fara wankewa daga wuya zuwa kai. Almuhim dai kai da wuya su ne mai ƙismul awwal, sai sauran jiki baƙil shine ƙismul sani. Shine ma suke cewa ihtiyadi kuma a fara gabatar da tsagin dama sannan tsagin hagu. In ka bar wannan ka haɗa duka, wankan ka yayi mai wankan ka yayi. Sai mu tashi gobe Allah ya kai mu a ɗarfin Rabiu fi ahkamihi wa hiya ashratun. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل.